Assalamu alaikum. A wannan bidiyon zan nuna maka hanya mafi sauƙi da zaka iya siyan data a farashi mai sauƙi ta MTN. Da haka idan kana wani abu, ka tsaya ka saurara. Hanyar nan za ta taimaka maka wajen samun data mai sauƙi a wannan lokacin da muke na tsadar data. Domin kowa ya sani yanzu data tana tsada. Yanzu a tura ma ita, ana iya tura maka 1 gig 600, 700, 800 ko abin da ya kama da haka. So in ka bi wannan hanyar, za ka iya samun ta a duk 1 gig ka same ta ƙasa da 500 ko 300 ko 400. Zan nuna mana hakan a ciki. Da haka yanzu ku zo mu je in nuna muku. Amma fa wait, wannan datar ba za ka iya tura kowa ba, kai kaɗai ne za ka cinye ta. Abinda za ka fara yi shine za ka zo ka danna wajen phone naka, ka saka *121, sai ka danna hash. Daga nan sai ka danna akan layinka na MTN. Bayan ya buɗe maka, za ka duba smart data. Amma idan baka da smart data, domin ita ma offer ce, kana iya zaɓen top deal number 1 ko 2, data for me ko 3. In ka samu anan, to lafiya lau. In baka samu ba kuma, za ka neme shi a wata hanyar. Da haka yanzu za mu shiga smart data, za mu samu shi ma offer ne kamar yadda na gaya muku. Za ka iya shiga offer ta kwana 1 ko ta kwana 7 ko 14 days ko kuma 30 days. Za ka zaɓa, ya danganta yanayin yadda kake shan data. Kana iya shan data 1 gig, 3 gig, 2 gig a rana, ko kuma kana shan 500 MB ko 200 MB, ya danganta, kai ne ka san wannan. So saboda haka zan fara zaɓa, zan iya zaɓar ta 2 days ko ta duk wadda kake so. Yanzu bari in shiga ta 7 days mu gani, number 2, sai in danna send. Kun ga yanzu sun ce za su bani 5.7 gig akan 1500. Za mu ga kuɗin da yawa. So amma kamar yadda na ce zan nuna mana, za mu iya samun ta a ƙasa da 500 ko 300 ko abin da ya kama da haka. Sai mu zo mu fassala wannan 7 gig ɗin nawa za ta kama mana. Mun san dai farashin ta 15 ne. To saboda haka sai mu fita mu dawo kan calculator mu, mu duba mu ga. Yanzu an ce mana 7 gig akan nawa? Akan 15. Za mu iya cewa 7 gig mu sa ta 300 uku mu ga. Kun ga 2000 da naira 100. Kun ga wannan datar ba ta kai 300 ba kenan. To za mu iya sa mata 750 mu gani, 250 kai. So kun ga a hakan ma ba ta kai haka ba. To muna iya sa mata 200 da naira 10 mu gani. To kun ga a haka, mu batta a haka, 200 da naira 10. Kun ga kenan kowace 1 gig tana kama maka 210 da wani abu. To 210 ka samu 1 gig akan wannan farashin. Kaga zaka iya more wannan datar, amma ya danganta, in kana shan data kaɗan zaka ga data ta maka tsada sosai, amma in kana shan data da yawa zaka ga sauƙin ta. So kana iya dawowa ka ƙara duba farashin wata datar ka gani, 121 hash, sai ka danna akan layinka na MTN. Daga nan sai ka danna akan number 4, wato smart data. Bayan ka shiga, yanzu kuma sai mu shiga a 14 days mu gani. So a nan ma kun ga za su ba da 90 gig akan 20,000. Wannan ba ta mu bace, mai gyara. Sai wannan 25 akan 12 gig da kuma 3000 akan 14 gig, sai ka zaɓa ita ma. Yanzu idan muka zaɓi wannan ta biyun, 25 akan 12 gig, 25 akan 12 gig. So kun ga 25 akan 12 gig, sai mu ce 12 gig mu sa mata 300 uku mu ga. Kun ga 25, in ka ce kaga bata kai 300 ba, saboda in ka ce 12 gig ka sa mata farashin kuɗi 300 uku, kuɗin ya kama maka 3,600. So kun ga bata kai haka ba. Kada mu manta a nawa muka ce? 25. So kun ga ina jin bata wuce 250 ba. So kun ga akan 250 a duk wannan tsadar datar da ake ciki za ka iya samun wannan datar. Sai dai matsalar ta ɗaya, kamar yadda na gaya mana, ba za ka iya sharing ɗinta ba. Amma duk da ba za ka iya sharing ɗinta ba, za ka iya morewa kanka don kallon abubuwan da za su amfanar da kai a intanet. Kana iya zuwa ka kuma duba wata farashin data ka gani, 121, sai ka danna hash again kuma shi ma. Daga nan sai ka danna number 4 kamar yadda muka yi a baya, sai ka danna 30 days. Kun gani? Ok, na danna 30 days instead in danna 4, sai ka danna. Kun gani? Ga wata nan 13 gig, 16 gig, 17 gig. Ita ma sai ka zaɓi wadda za ka iya amfani da ita.